Littafi ne mu'jiz. Abinda ake nufi da mu'jiz gagara koyo, abinda wani bai isa ya kwaikwaye shi ba, ko ka so ka koyi alqur'ani ba ka iya. Don haka ne ma Allah ya kalubalanci mutane bisa ga matakai guda uku kan in sun isa su kwaikwayi alqur'ani. A kowane mataki cikin ukun nan suka kasa. Mataki na farko, kawo alqur'ani gaba ɗayansa. Falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin. قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. Allah ce inda mutane da aljanu za su tattaru bisa ga cewa su kawo wani zance irin alkur'ani, to ba za su iya kawowa ba ko da sashin su ya taimaka wa sashi, ko da za su yi taron dangi su taimaka ma juna da shawarwari da maganganu da fasaha, su yi musayar azancin magana don su kera magana irin alkur'ani, ba za su iya. La ya'tuna bi mithli walau kana ba'dhum li ba'd. Kaga nan ƙalubale ne da alkur'ani gaba ɗayan su a matsayin su littafi. Sai kuma aka sassauta zuwa ga sura guda 10. Am yaquluna iftara qul fa'tu bi 'ashri suwarin mithlihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Wai suna cewa manzo Allah ne ke kiro alqur'ani. Allah ce to ku kawo sura guda 10, kamar daga alam tara kaifa ma zuwa min jinnati wan nas, suwarin mithlihi muftariyat, kuma ku je ku kago. In shi kadai ya iya kawo sura 114, ko idan kun yi taron dangi me zai hana ku kawo sura 10 kacal? Fa'atu bi ashri suwarin mithlihi muftariyat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Dan ma so kasa kawo. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi Allah wa an la ilaha illa hu fa hal antum muslimun. Sai kuma aka sassauta da su zuwa ga sura ɗaya. Am yaqulu naftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma yatihim ta'wiluhu kadhalika kadzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin. Ila akhir al-aya. Kaga nan sai aka ce sura ɗaya in sun kasa kawo 10. Dukkan wannan ya faru a Makka kafin a yi hijira zuwa Madina. Domin suratul Isra makkiya ce, suratul Tur falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin makkiya ce, suratul Hud am yaquluna iftara qul fatu bi 'ashri suwarin mithlihi muftariyat makkiya ce, suratul Yunus am yaquluna iftara qul fatu bi suratin mithlihi wad'u man ita ma makkiya ce. Kaga wannan yana a Makka ne aka yi wannan. Hikimar yin haka a Makka shine lokacin da aka fi kalubalantar manzon Allah, Larabawa suka fi ƙoƙarin fice hasken da ya zo da shi, yuriduna li yutfi'u nur Allah fi afwahihim. A lokacin inda suna da dama na su ansa wannan kiran, da sun fito fili, amma ba su ansa kiran, sai suka shiru, sai dai barazana, law da sha'u la kunna minhum in haza illa asatirul awwal. Ai in mun ga dama za mu to ku ga damar mana. To da aka zo Madina, a madadin sai an maimaito kawo Qur'ani gaba ɗaya, kawo sura 10, sai aka ɗauki mataki na ƙarshe kawo sura ɗaya, aka maimaita maganar a Madina. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdi wa atu bi suratin min mithli wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Hikimar maimaita shi a Madina, mutanen da ke Makka, Qurayshawa da Banu Khuza'a da waye da waye da waye da suke Makka, a Madina kuma Ausu da Khazraj. Kila inda an yi shiru ba a ce musu komai ba, sai su ɗauka wannan ƙalubale ɗin da Alƙur'ani ya shafi mutanen Makka kaɗai. To sai aka maimaita a Madina, su ma in sai su kawo. Su kawo ba. To da su kawo ba sai kuma Allah ya kalubalanci duniya gaba ɗaya, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu. Yani in lam taf'alu fil madi lan taf'alu fil mustaqbal. In kuka kasa kawowa a jiya da shekaran jiya, to da gobe da jibi da gata ma ba za ku iya kawo ba har kiyama. Har yanzu da Alƙur'ani idan akwai wanda ya sai kawo. Duk duniya babu wani tsari a ban kasa a yau, tun daga kwaminisanci har zuwa ga tsarin demokuraɗiyya in ta fuskar mulki ne, ko tsarin capitalism in ta fuskar tattalin arziki ne, ba sai wannan tsarin yana da nukiliyar da suke kare shi. Qur'ani ne kuma ba da nukiliya, ba nukiliyar da kare shi. Yau America ƙarfin nukiliya take wajabta wa mutane demokuraɗiyya, bayan mustahabbanci ba, wajibi. America take tilasta mutane, take tilasta mutane. Amma ga Alƙur'ani yana ta tafiya, yana ta yaɗuwa, ba inda ma musulunci ke yaɗuwa gaba ɗaya irin America, musamman kuma bayan rikicin 11 September zuwa yau, wanda ke nuna da ƙarfin Allah Qur'ani yake tafiya. Dan da ƙarfin dan adam ne, ina dan adam, ina ƙarfin nukiliya din da musulmai ke da ita a hannun su yau? Amma gashi Qur'ani na ce. Kuma sau nawa kullum za ka karanta suratul Fatiha? In kawai sallan farilla kake banda nafila, sau 17 kake maimaita Fatiha.
A yau idan kana da yaro ɗan shekara 5 da ya iya karatu, in ya tashi zai karanta Fatiha sai ya ga hankalin ka saurare shi. Wani Nobel ne ko wace jarida ko wani littafin tatsuniya za ka karanta su uku bai gimshe ka ba? Sai za ka sayo jarida da wani ya ce ba ni in gani a ofis, kace da Allah ka bari yanzu yanzu na saya ban karanta ba. Headline ɗin ka gani ka saya, da ka karanta so ɗaya so biyu shikenan, washe gari sai mu ganta a wajen mai kosai. Da suratul Fatiha da suratul Baqara kuma suna nan a koyaushe a matsayin su na sababbi. Kuma in ya zanto mu'jizar kowane annabi daban, littafinsa daban, to shi Alqur'ani mai girma shine littafin kuma shine mu'jizar. Annabi Musa littafin sa at-Taura, wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in maw'izatan wa tafsilan li kulli shay wa fi nuskhatiha hudan wa rahmatun lil ladzina hum li rabbihim yarhabun inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur. Littafin kenan. Amma mu'jizar fa alqa asahu fa idha hiya thuban mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazir. Ya jefa ta sanda ta zama macijiya. Kaga littafi daban, mu'jizar kuma littafin ya ƙunshi shari'a, yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza. Amma mu'jiza kuma dan a gamsar da abokin husuma irin su Fir'auna da suke husuma da su. Kamar yadda Annabi Isa littafin su da mu'jiza, littafin su shine Linjila, amma mu'jizar sa wato rayar da matacce da izinin Ubangiji, warkar da mai ciwon makanta da izinin Ubangiji, ya ɗauki tabo yayi kamar tsuntsu da shi ya busa kaga ya tashi, furin tsuntsu ya tashi duk da izinin Ubangiji. Kaga mu'jizar daban, littafin daban. Haka Annabi Dawud mu'jizarsa daban, littafin daban. Annabi Sulaiman mu'jizarsa daban, littafin daban. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam littafin sa shine mu'jiza kuma shine littafin. Shi Alqur'anin shine wanda ya ƙunshi rukunin imani, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina inna kulli shay'in khalaqnahu bi qadar. Sanan musulunci sallah, aqimu salata, zakka wa atu zakata, azmi, kutiba alaykum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Shi ya ƙunshi komai da kasuwancin da noma da komai, kuma nan take kuma shine mu'jizar aka ce ku kawo irin sun za ku iya. Irin yadda a da aka saka kawo sandar Annabi Musa, to a yau kuma ba za a iya kawo irin Alqur'ani. Irin yadda a da aka kasa kwaikwayon Annabi Isa, wato lokacin da ya warkar da mai ciwon makanta, ya rayar da mace da izinin Ubangiji, to a yau ba za a iya kwaikwayon Alqur'ani. Shine littafin, shine mu'jiza. To bambanci shi Alqur'ani da sauran mu'jizozi, sauran mu'jizozi sun faru ne a wani lokaci na tarihi. Wanda ya yi zamani da annabawan ya gani, wanda bai gani ba labari kawai. Yanzu nan ba mu ga sandar Annabi Musa ba, mu ga hannunsa yana kyalli ba, Qur'ani ya ba mu labari mu ga. Amma shi ko Alqur'ani Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya kawo sai ya tafi ya bar shi, gashi nan sunan shi mu'jizar, bayan ya tafi ma littafin yana. Shine wani ce ja annabiyuna bil ayati fansaramat wajitana bi kitabin ghairi munsarimi ayatuhu kullama qala al mada jududun yaziduhunna jawad jamal al-itq wal kidan. Ma'ana yau da gobe tsarawa Alqur'ani kawa da kyau take yi, ba tsofar da Alqur'ani take. Dan ya dace da kowane zamani, ya dace da kowane yanayi. To kaga wannan ita ce shiriyar mu da ya kamata mu gamsar da duniya ta karɓa, muka kasa gamsar da duniya ta karɓa. Wannan saƙon ya kamata mai isar wa duniya da yaran da duniya take ji. In muna nan wurin, in za mu yi da Hausa, in za mu yi da Fulatanci, za mu yi da Kanuri, za mu yi da Babu, in muna Faransa mu da Faransanci, in muna Ingilishi da Turanci, in muna ina ne, a samu marubuta, a samu zakakurai, a samu matasa za su bayyanar da musulunci da yaran da ya dace mutumin yau ya karɓi shi. Amma sai kasance cewa waɗansu daga cikin waɗanda suka haddace wannan ɗin ba su san irin wannan kimar da matsayin da Alƙur'ani ke da shi. Mu bitali kuma ba su san irin kimar kansu ko matsayin su ba. Ina fata. Wato raunin da duk musulmai suke da shi yau a duniya, wato ya tattara ne wajen jahiltar mai Alƙur'ani ya zo da shi. Inda mun yi wa saƙon da Alƙur'ani ya zo da shi kyakkyawar fahimta, mun sa shi cikin aiki, ba za mu samu kanmu cikin gwamnati da muke ciki ba. Kuma yanzu gyaran da ake samu da farfadowa da ake samu, ai samuwar waɗansu ɗaiɗaikun mutane ne da suke aikata musuluncin a aikace, suke kyautata fahimtar su game da musuluncin, ba fahimta ta gargajiya ba, ba fahimta ta mun gada ba, a'a fahimta ta kayi karatu. Ko mun gadan ka in baka karanta ba shirme kake yi. Mun gada, mun gada, mun gada ya zama shirme kenan. To karanta ka yi bayani a jimana. Wannan shine abin da ake buƙata.